أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلام وهي تحية أهل الجنة، وهي أولها سلام وأوسطها رحمة وآخرها بركة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabinmu, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya da waɗanda suka biyo shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Muna gode ma Allah da ya ba mu ikon ƙara ganin rana irin wannan domin tattaunawa akan Alƙur'ani mai girma. Allah Ubangiji ya ba mu albarkatun da ke cikin wannan rana da wannan wata baki ɗaya. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda jiya muka kai ƙarshen karatunmu a cikin Suratul Fatiha, yau kuma za mu fara karatunmu daga cikin farkon Suratul Baqara. Muna fatar Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Ubangiji Allah ya ba mu ikon faɗin daidai, ka kare mu daga zamiya da yin kurakurai a cikin wannan karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Suratul Baqara sura ce madaniya, wadda sura ce wadda take da ayoyi guda 260 ko kuma da 70 ko da 7 ko da 87 ko da 88. Kuma babban abin da take karantar da mu a cikin wannan sura shine kaman ayoyi na farko da za mu ji a cikin wannan sura shine babban abin da suke karantar da mu na farko shine tattaruwar musulmai da yanda suka kai Makura wurin imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, imani da Allah maɗaukakin sarki, da kuma waɗanda su kuma kwata-kwata ba su yi imani da Allah ba, ba su kuma yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ma'ana kafirai kenan, da kuma magana akan munafukai waɗanda su kuma sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam a zahiri, ma'ana sun furta kalmar shahada kenan, sun ambaci la ilaha illallah, amma kuma ba su yi imani da abin da yake cikinta ba, sai dai sun koma gefe suna munafunci ko suna juya baya bayan kuma sun yi imani da Allah akan abin da suka faɗa a baki. Inda aya ta farko Allah Maɗaukakin sarki ya ce alif lam mim, kamar yadda malam ya kawo mana Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, inda a nan shi a bayanin shi cewa alif lam mim Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik, Allah shine ya san abin da yake nufi akan haka. Sai dai malamai sun kasu kaso uku akan wannan ma'anar wannan alif lam mim din, inda wasu malaman suke ganin cewar ismun min asma'illahi ta'ala, suna ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki, cewa alif lam mim yana daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki, wanda daga cikinsa akwai Ibnu Kathirin, shi ma ya tafi akan haka, suna ganin daga cikin sunayen Allah ne. Wasu malaman kuma suna ganin irin waɗannan sunaye, irin waɗannan surori da aka buɗe su da irin su alif lam mim, su ha mim, su qaf, su nun da sauransu, yana daga cikin sunayen waɗannan surorin, su surorin to sunayen su kenan. Wasu kuma malaman suna ganin cewar a'a, wannan faɗin irin waɗannan abu, waɗannan buɗe sura da irin waɗannan haruffan suna nuni ne akan cewar ana ƙara ƙarfafa ko kuma ƙara nuna ma Larabawa cewar Alƙur'ani mu'jiza ne, cewar idan suna ganin cewa za su iya fassara ko me ya zo da shi, to waɗannan kalmomin kuma waye zai iya fassara su? An saukar da shi da yarensu kuma amma ba za su iya fassara wannan ba, kamar yadda dama shi Alƙur'ani ba za a iya fassara shi da aƙal da hankali ba, dole sai ka saurare shi daga gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya daga cikin dalilin da za a ƙalubalanci 'yan ƙalaƙatu wanda suke ganin cewar Alƙur'ani za su iya fassara shi kawai da ka da abin da ya zo musu na ka, wanda kuma hakan kuskure ne da wauta, domin Alƙur'ani dole sai Allah Maɗaukakin sarki, Allah ne ya saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce ka yi musu bayani abin da aka saukar zuwa gare su. Da haka dole sai ka karanta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam kafin nan za ka iya sanin menene Alƙur'anin ya ƙunsa. Kamar yadda Imam Ibn Kathirin yake cewa wannan surori da aka buɗe, waɗannan surori da aka buɗe da waɗannan haruffa, surori ne guda 29. Daga cikinsu akwai waɗanda aka buɗe su da haruffa guda ɗaiɗai, misali a malama kamar irin su nun,
Nun, Sad, Qaf.
kamar Qaf, Na'am, akwai kuma waɗanda suka ƙunshi irin haruffa guda biyu su ma irin su
Taha, Tasin, Hamim.
Na'am. Na'am, akwai wanda suka ƙunshi haruffa guda uku.
Alif Lam Ra, Tasin Mim.
Akwai waɗanda suka ƙunshi haruffa guda huɗu su ma.
Alif Lam Mim Sad.
Akwai wanda suka ƙunshi haruffa guda biyar su ma kamar irin su
Kaf Ha Ya Ayn Sad.
To da sauransu dai, akwai surori da yawa, don haka surorin dai gaba ɗayansu guda 29 ne waɗannan surori. Don haka za ka zo kai dai ga sunan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo, amma dukkan abin mutum ba zai ce bari ya fassara ga kalmar abin da take nufi ba. Don haka abu ne wanda yake ilimi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma sannan duk lokacin da kaga surar da aka buɗe ta da irin wannan haruffan, za ka samu wannan surar ta abin da zai biyo bayanta bayani ne akan abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a farkon wannan surar, Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi. Haka zaka samu kaman can da inda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo irin su qaf.
قاف والقرآن المجيد.
Na'am, kamar
صاد والقرآن ذي الذكر. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Barakallahu fiki. Allah Maɗaukakin sarki duk inda ya kawo irin waɗannan haruffan, zaka samu Allah Maɗaukakin sarki yana bayani ne akan abin da ya shafi Alƙur'ani. Wannan shine yasa ya sanya daga cikin malaman tafsiri suke ganin cewa duk inda kika ga an buɗe wannan sura daga da wa'innan kalmomi na alif lam mim ko irin su nun ɗin, su sad, su menene, wannan yana nuni ne akan cewar waɗannan haruffan gaba abin da za a yi bayani shine mu'jiza ko wata hikima da Allah Maɗaukakin sarki ta sanya ya saukar da Alƙur'ani mai girma. Duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya bayani a kansu, yana yin bayani ne akan abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin sarki kamar nan da ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafin Allah ne wanda babu wani kokonto a cikin shi, hudan lil muttaqin, wanda yake shiriya ne ga masu jin tsoron Allah. Alƙur'ani mun riga dukkan mu mun yi imani da Allah cewa dukka a cikin kafirai Yahudawa da Nasara babu wanda yake iya canza Alƙur'ani, babu wanda yake iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani. Duk abin da za a yi, za su yi na canze-canzen su ko kuma za su yi na wani abu wanda ya shafi Alƙur'ani, canza wani abu ko wata ma'ana ko wani tawili ko abu, ba za su iya yi ga Alƙur'ani ba, domin Allah Maɗaukakin sarki da kanshi shi ya faɗa, ya ce zai kare Alƙur'ani, zai kiyaye shi, babu wanda zai
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai mu ne muka saukar da Alƙur'ani, ma'ana an bato a nan ana nufin Alƙur'ani, kuma mu ne za mu kiyaye shi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki shine ya saukar da Alƙur'ani kuma shine ya kiyaye Alƙur'ani. Ko da a ce mutum zai yi iyayin shi, Yahudawa su yi iyayin su, ba za ki taɓa ganin an zo da Alƙur'ani an ce an canza ayoyi kaza, an canza surori kaza. Ai Allah bai ba su wannan ikon ba, domin dukkan abin da za su yi dole ne za su yi shi sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba su dama. To Alƙur'ani ya kasance kiyayayyen al'amar, kiyayayyen abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye shi. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewar la raiba fihi hudan lil muttaqin, Alqur'ani babu wani kokonto a cikin shi, kuma shiriya ne ga masu tsoron Allah, sai kadai wanda yake jin tsoron Allah. Ashe da yau za a zo a karanta Alqur'ani, ki ji yanda aka gama karanta shi, yanda aka gama rera shi, kawai kin tashi ba kya tunanin komai, ba kya tunanin wani abu a zuciyarki ba, ki ji wani imani ya ƙaru a zuciyarki ba. Kenan kin tabbatar da cewa a zuciyarki akwai wata 'yar citta cittatar matsala, akwai wata 'yan matsala na ɗan munafunci munafunci ko wani abu makamancin haka. Amma duk inda mai imani yake, idan aka rera Alƙur'ani, aka karanta Alƙur'ani, aka kawo ma'anar shi, Allah Maɗaukakin sarki zai ba ma mai imani wannan ikon na yadda zuciyar shi ta girgiza, sannan mai zuciya kuma ta koma, kuma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, sannan da zuciyar da gangar jikin za su koma zuwa ga ambatan Allah. Mutum ba zai koma ya ji kawai wannan Alƙur'anin da aka faɗa ya tafi a banza ba, a'a, zai ji komi na zuciyar shi ya daidaita. Da don haka Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Shi Alƙur'ani yana zama shiriya ne ga masu jin tsoron Allah kaɗai. Ta ya za a yi ka gane cewa kai kana daga cikin almuttaqin, ka shiga cikin masu tsoron Allah? A kaɗai za ka furta a bakinka cewa ni ina tsoron Allah ne? Za ka ce kawai ina tsoron Allah tunda na ce la ilaha illallah shikenan ina tsoron Allah? A'a, akwai wani aiki a gaba, akwai wani ƙalubale, akwai wasu irin manya-manyan hidimomi da sai ka aikata su kafin ka cika almuttaqin. Malama, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Baqara, inda Allah yake cewa laysal birra an tuwallu
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Na'am, Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba wai shine kaiwa makura gurin da'a ga Allah ba, shine kaiwa makura gurin imani. An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, cewa ku fuskantar da fuskokinku kuna masu kallon gabas ko yamma, kuna masu fuskantar alƙibla, ko kuma ku yi mai ku yi sallah da sauransu. Walakin albirra man amana billahi, sai dai kawai abin da ake ce ma albir, kaiwa makura gurin da'a ga Allah, shine wanda ya yi imani da Allah. Kaiwa makura gurin da'a ga Allah shine ya ka kasance a zuciyarka, wani irin imani ka zuba a cikin zuciyarka, yaya kake bautar Allah, ya kai imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar alkiyama. Kayi imani da Allah kuma kayi imani da ranar alkiyama. Wal mala'ikatu, da kuma mala'iku. Kayi imani da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ya halicci mala'iku, kuma wal kitab, kuma kayi imani da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da littattafan shi baki ɗaya waɗanda muka sani, wal kitabi wan nabiyyin, ko da annabawan Allah baki ɗaya. Wa atal mala ala hubbihi, kuma ka ringa ba da dukiyarka akan san ranka. Ashe ba za ka zama mai cikakken imani ba, ba za ka zama mai cikakken da'a ga Allah ba, har sai ka kasance wanda ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon Allah, ka yi imani da mala'ikun Allah, ka yi imani da littattafan Allah, kuma sannan sai ka zama kana mai ba da dukiyarka akan san ranka, ba akan tilas ba. Ba sai ka ringa kana badawa kana jin zuciyarka tana cewa kar ka ba da, in ka ba da kana gudun talauci, gobe me zaka ciyar da iyalinka, me zaka yi, da ka bar wannan kuɗin da ka iya juya su, da ka yi kaza da su. To matuƙar kana jin wannan, baka kai makura gurin da'a ga Allah ba. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba, ga wani mutum wanda yake makusanci. Dama a ƙa'ida na sadaka zaka fara ne daga makusantanka, zaka fara kulawa ne da makusantanka. Saɓanin wani zaka iya samu magidanci ne, amma zai kyautata waje ya zama kamar inuwar giginya, waje zai je ya kyautata, amma a iyalin shi a gida ya gaza sauke musu haƙƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mishi. Amma za ka same shi a waje yana ta ana ta wane mutumin kirki ne, wane akwai alheri, akwai sadaka. To wannan kaga ba sai an gaya maka cewar wane ba yana yi ne dan Allah ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku shine mafi alkhairi akan iyalan shi, kuma ni na fi ku zama alkhairi akan iyalaina. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa duk abin da zaka bayar, wanda ka bayar ma iyalinka yafi wanda zaka bayar alkhairi. Kenan sai na gida ya fara ƙoshi, sa'annan bayan iyalanka sun ƙoshi, maƙwabtanka sun ƙoshi, ka duba a maƙwabta ba wanda ya kwana da yunwa. Jiya da Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka kai azumi na farko, waye ya samu abin da ya sahur, waye ya samu abin da ya buɗe baki? Duk ka duba wannan. Waye yake da ikon da zai samu ya iya ciyar da 'ya'yan shi marasa azumi? Duk ka duba wannan. Ko kuwa kawai ka ɗauki sadaka a gidanka ka kai can, misali kana Rinji, kila ka je ka kai shi can hayin asibiti, ko kuma ka kai shi can abin nan hanyar Zariyan can. To duk wannan makwabtan naka na kusa ya ka duba ya suke? Da haka yana da kyau dole lokacin da zaka yi sadaka, zaka kyautata, ka tsaya ka fara duba a makwabtanka, a na kusa da kai, a 'yan uwa da sauransu, wane ne wanda yake da buƙata. Idan ka gama da su, to sannan sai ka tafi mataki na gaba. Ya ce zawil qurba wal yatama, ko kuma marayu. Dole ne ka kyautata ma maraya, domin kyautata ma maraya yana ɗaya daga cikin mataki na nagarta. Duk inda aka samu Allah Maɗaukakin sarki yana magana akan infaki, za ga ana magana akan Akan ciyar da makusanta da kuma makwabta. Idan kam har ya da kuma marayu kai, idan kam har ya zam kana ganin maraya a cikin wani yanayi na kuncin rayuwa, amma ka kasa kyautata ma wannan marayan, to hakika baka yi abin da Allah madaukakin sarki da manzansa sallallahu alaihi wasallam suka so ba. Dan haka Allah madaukakin sarki ko da inda ya ce falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba.
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Allah madaukakin sarki ya ce fakku raqaba falaqata hamal aqaba, to sai ka kusa aqaba. Wa ma adraka mal aqaba, me ake me wa ya sanar da kai abin da ake ce ma aqaba? Yace fakku raqaba, in tabaiwa, aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, ko kuma ciyarwa a wani yini wanda yake da mai tsananin yunwa, yini wanda yake da tsananin talauci, yini wanda aka shiga kaman ka yi considering da wasu shekaru 2 da muka wuce baya, wanda aka sha matuƙar wahala da tsadar rayuwa. A irin wannan lokacin sai ya zama kai kuma Allah ya baka iko ka iya ciyarwa. To a wannan yinin da zaka iya ciyarwa, wa zaka ciyar? Aka ce shine me ka fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman za maqraba, shine ka ciyar da maraya wanda yake yatiman za maqraba, wanda yake ma'abocin kusanci, maraya wanda yake ma'abocin kusanci. Ashe idan ka tashi ciyarwai zaka tsaya ka duba marayun ma waye yafi dacewa. Kila yakka ta bar ƴaƴa, kila wanka ya bar ƴaƴa, kila wani makusancinka, kila makwabcinka ya bar ƴaƴa. Don haka dole ka duba. Sa'annan aw miskinan za matraba, ko kuma miskini ma'abocin talauci, zaka duba shi, shi ma kai ƙoƙari ka ka ciyar da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin al'aqaba. Aka ce al'aqaba kaman ka ce wata hanya ce wadda aka yi shi tsakanin dutse da dutse, wadda hanyar bata wuce kila a ce yatsanka ko kuma hannunka zai iya kutsawa ta wannan hanyar ba, sai a ce kai za ake so ka shiga cikinta, ka bi ta wannan hanyar, ka bi ta. Ashe hanya ce mai matuƙar wahala. To shine aka ce abin da ake nufi da wannan abu kenan. Dan haka dole ne ba za ka samu ɗa'a da nagarta ka zama cikakken musulmi ba sai ka kasance kana ciyar da dukiyarka. Eh, ka kasance kana ciyar da dukiyarka da wal qurba wal yatama wal masakin, da miskinai, wa ibn sabil, da ma'abocin tafarki, matafiyi, mutumin da ya zo ya yada zango a garinku, ya samu yanzu Allah ya kama wani lokaci na rashin yadda, na rashin samun natsuwa ga al'umma, sai ka ga mutum ana tsoron ma a taimaka mishi. Wani bawan Allah ko wata baiwar Allah ta taho a hanya tana buƙatar taimako, amma ba za a taimaka mata ba, kowa tsoro yake ji saboda rashin samun aminci da muke da shi a wannan rayuwar. To shine aka ce matafi ya zo ya yada zango, yana buƙatar ku taimaka mishi, ku ɗauka daga cikin dukiyarku ku taimaka mishi, ku bashi guzuri, ku bashi inda zai kwana, ku bashi abin da zai ci da sauransu. Wabin sabil wasa'ilin, da kuma wanda ya tambaya da wanda ya roƙo. Yanzu misali mutum ya zo ya ce don Allah ka taimaka min, ƙila ma wata za ta zo in secret cikin yanayi na rashin ba sai kowa ya sani ba, ta zo har gida ta same ki, wance kin ga ina cikin yanayi, ki taimaka mini dan Allah, ki dan rufa, ki dan taimaka min da abin da zan samu in ciyar da ƴaƴana, yau mun kwana ba mu ci abinci ba, dan Allah, cikin sirri. Ke kuma sai ki ɗauka ki bata a cikin sirrin nan. A'a, saɓanin haka kuma baki mata hakan ba, kin ce mata kila baki da shi ko kuma kin bata, kuma kawai sai ki fara bin makwabta kina gaya musu, ashe wance tana cikin matsala, ashe wance bata da abin da za ta ci, kaza kaza, jiya da ta zo gidana na taimaka mata. To wannan baya daga cikin nagarta. Kuma sadaka ba wai ki ce kwata kwata dole sai namiji ba, a kullum abu ne mai kyau. Malamai suna ƙara gaya mana mata ya kamata mu jajirce, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mu ne muka fi yawa a cikin wuta. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabban shi ya yi musu bayani akan wannan al'amari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a daga cikin su akwai wadda take cire a warwaranta sarƙarta ta zinari, gwal da menene, suka ringa ba da sadakar su a wannan lokacin. Dalili shine sun girgiza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'asharan nisa tasaddaqna walau bi huluyihinna, tasaddaqna wa akthirna al-istighfar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita sadaka kuma ku yawaita yin istighfari.
Koda da abuwarwaranku ne, koda da abun wuyanku ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inni ra'aita kunna akthar ahlin nar, domin lalle ni na ga fa ku ne kuka fi yawa a cikin wuta, ku kuka fi yawa a cikin wuta. Ashe idan mace tana son Allah ya kuɓutar da ita, ya tsamar da ita daga wannan yawan da aka yi a cikin wuta, yana da kyau sai ta jajirce da sadaka. Allah Maɗaukakin sarki ya baki wata 20,000 nan, ki samu ko 2,000 ce ko 1,000, ki cire a cikinta a cikin irin wannan lokaci na Ramadan, ki samu Allah ya baki iko ki kirawo wasu miskinai mutum biyu, ki ba su 500 500, ta isa su sai abin da za su yi buɗe baki. Ko makwabtanki kina da yaƙinin akwai gidan da wala Allah ruwan kunun ma ba lallai in sun ɗora ba, sai kawai Allah ya baki sa a saki bokitin kunu guda sai ki miƙa musu. Wallahi Allah kaɗai ya san falalar da zaki samu sanadiyar wannan rahamar da kika sa a cikin zuciyarsu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa ma naqasa malu abdin min sadaqa, ita dukiyar bawa ba ta taɓa tawaya saboda sadaka. Da haka kuma ba za ki zama almuttaqin da muka faɗa a cikin Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin wannan sura ba, sai kin zama kina iya cire dukiyarki ki bayar fi sabilillahi. Dan haka a bayar da dukiya, a yi sadaka. A lokacin aka ce haka sahabbai suka yi ta yi, kuma sahabbai radiyallahu anhum, musamman Zainab ta je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambaya, ya Rasulullah, shin mutum zai iya ba da sadakan ko da ga mijin shi? Manzon Allah ya ce ai ku ba wa mijin ma shine yafi, domin ita dama sadaka an fi son ka fara yin ta ga makusancinta. Ashe in kin fi mijinki kuɗi ba hara ba kuskure ba ne, kyautatawa ce, nagarta ce. In kin fi shi kuɗi, yau a ce kullum zai iya ba da kuɗin yin shinkafa kaɗai mai da yaji, ke kuma ki ce sai kin yi da miya da nama. Ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ikon shi ya samu ya ba da kuɗin yin tuwon dawa, ke kuma ki juya shi ya koma sanobita. Haka haka dai Allah ya taimaka, ba zai iya siyan kaza, ke kuma ki siya ki ɗora mai, ya zo ya ci ya gyara hula, ya ci ya yi bam, ya gode ma Allah, ya shi miki albarka kuma ya tashi. Wannan yana daga cikin nagarta da kuma abin da zai sanya ke mace Allah ya baki sa'a ki tsamar da kanki daga cikin wannan yawan a cikin wuta. Ashe duk mace mai hankali yayin da ta ji an ce kuna da yawa a wuta, gigita za ta da tashin hankali. Da aka ce yi sadaka, ashe dagewa ta ci gaba da ɗaukar dukiyar tana yin sadaka ba tare da tana waiwayen me na bayar ba, menene na ba da jiya, me zan samu gobe. A'a, wannan hukunci ne da Allah in ya so abin da kika samu yau sai ya linka miki linkin ba ninkin din shi. Domin Allah ya tabbatar mana kaɗan daga cikin linkin da za a iya yi ma mutum shine linki mai 700 ko haka Allah Maɗaukakin sarki zai linka abin da ka ba da na sadaka. Haka muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin bayin shi masu sadaka, daga cikin bayin shi masu iya fitar da dukiyarmu domin taimakon addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fil riqabi, da kuma ka ba da sadaka ka domin me a yanta wani, a yanta bayi. Da mu a yanzu ba mu da bayi, amma ko a yanzu din ta iya yiwuwa wani zai zo cikin yanayi na taimako, ƙila an mai wani sharri ko wani ƙazafi da yake buƙatar ka ‘yantar da shi daga cikin wannan yanayin da yake mawuyacin yanayi. Ƙila sai in ba haka za a tozarta shi, a wulaƙanta shi. Allah ya baka iko, kana da 500,000, duk miliyan 1, miliyan kaza da zaka iya ba da, sai ka bayar, sai ka ‘yantar da shi ya fito ya dawo cikin iyalan shi ya ci gaba da rayuwa. Don haka wa fil riqabi wa qama salat, to dole kuma bayan kayo wannan fa baiwa Allah, sai fa kin tsayi da sallah, sai fa kin yi sallah. Idan fa babu sallah to ba za ki taɓa kaiwa matakin nagarta ba, ba za kuma ki taɓa kaiwa matakin mai tsoron Allah ba, domin ita sallah inna salata tanha anil fahsha.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. A karanta abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar zuwa gare ka na cikin Alƙur'ani mai girma, kuma ka tsai da sallah, domin ita sallah tanha anil fahsha'i wal munkar, tana tsare bawa daga dukkan abin alfasha da kuma abin ƙi.
Don haka ita sallah ba za ta taɓa barin ka ka aikata wani saɓo wanda zai kai ka zuwa ga saba ma Allah Maɗaukakin sarki ba. Ita sallah, idan kina yin sallah kika ga kina sata, kika ga kina zina, kika ga kina yin munafunci, kina yin annamimanci, to ki sani cewa wannan sallar taki ba ta amsuwa. Yanda kika yi ta a haka, a haka ake dawo miki da abuki. Amma idan har Allah ya baki sa'a kina yin sallah, kika tsaida ta yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi, kika yi ta da natsuwa da cikakkiyar amincin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ki cika a cikinta, to ba za ta bar ki ki yi ai dukkan waɗannan abubuwan ba. Ashe inda za a tambaye ki, da ke yau Kande, da ke yau Lantana, da ke yau wance, yaya kike ganin cewar kin kullun ke yi miki wa'azi ake ki yi kaza, ki yi kaza, amma kin ki, kin ki bari? To sai ki ce to akwai matsala, bari in tsaya an gani sallah tana amsuwa. Alamun da zaki gane sallah kina amsuwa shine ki ga ba kya saban Allah, domin sallah ba ta barin mutum yayi saban Allah. To idan kika ga sabo ya ki gyaru, ya ki rabuwa da ke, kullun cikin sabo kike, to dole sai kin koma kin gyara alaƙar ki da Allah a cikin sallah. Don haka dole ne ki gyara alaƙar ki da mijinki, sa'annan ki gyara alaƙar ki da uban da sallah. Domin ma cewa malamai sai idan ma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mace kika ga baki samun natsuwa, ko da sallah kike ba kya jin kina sallar da daɗi, imani ba kya jin shi a zuciyarki, malamai suka ce to tsakaninki da mijinki akwai matsala. Amma in kina da kyakkyawar alaƙa da miji, to sallar kanta za ta ringa miki daɗi, imani za ki ringa ɗanɗanar zaƙin shi. Kun san imani na da zaƙi fiye da yanda alewa ke da zaƙi a baki. Za ki ringa jin wani irin ƙarfi da capacity a jikinki idan akwai imani. Na haka sai ki kyautata sallah, ki kiyaye sallah, domin ambatan Allah shine abin da ya fi. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya san dukkan abin da kuke aikatawa. Don haka an jajirce. Don haka ba za ki samu abin da ake ce mana nagarta ko ki zama cikin masu tsoron Allah almuttaqin ba har sai kin zama mai yin sallah. Wa aqama salata wa ata zakata, sai kuma kin zama mai bada zakka, kamar yadda muka yi bayani a baya, da sadaka da zakka dole sai kin zama kina bayar da su kafin nan. Wa aqama salata wa ata zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Ko dole mutum sai ya zama yana kuma cika alƙawarin shi yayin da ya ɗauka alƙawarinka tsakaninka da mutane, alƙawarinka tsakaninka da Ubangiji. Ka ce ka yi imani da Allah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, za ka yi sallah, za ka yi azumi. Gawar duk lokacin da ka ce la ilaha illallah, ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, to kuma dole ka ɗaukan mu Allah wani alƙawari ne wanda kuma dole sai ka cika shi. Da ka ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, to ƙarƙashinta akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai biyayya ga iyaye, akwai me, akwai me. To sai ka zo ka gaza yin ɗaya, baka cika alƙawarin Allah ba. Don haka wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's. Kuma dole mutum sai ya zama mai haƙuri a yayin tsanani na rashi, na talauci, na tsananin rayuwa, lokacin da aka shiga matsin rayuwa, matsala ta me, ta talauci, matsala ta rashin tsaro, duka sai ka zama mai haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ma cewa wa bashiri sabirin.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Allah Maɗaukakin sarki ya ce za a jarabce ku. Ki sani dole ne ma ita jarabawa, dole ne Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin rayuwar ɗan adam, a cikin yadda muke gudanar da rayuwar mu, dole akwai jarabawa. Allah ya ce to idan Allah ya sanya aka jarabce ku da wani abu daga cikin yanayi na matsin rayuwa, irin na yunwa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, irin na tsoro, wal ju'i, ko yunwa, wa naqsin min al-amwal, ko kuma yanayi na talauci na dukiya. Yau kana da miliyan 2, ka wayi gari baka da 100,000 ta kanka, ko baka da 50,000 ta kanka, ko 20,000. Allah Maɗaukakin sarki ce duk za a jarabce ka da wannan. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus, ko.
Kuma za ka riski jarabawa ta mai kawunan ku, ai ta kakkashe ku. Kana zaune Allah ya amshi rayuwa ƴaƴanka biyu, uku, kana ji kana gani, kamar yadda jaraba ta samu daga cikin ƴan uwa a kanan nan, bawan Allah wanda aka zo a kashe mai mata da ƴaƴan shi guda shidda. Ya shiga cikin mawuyacin hali, amma me ya zan mutum mai matuƙar haƙuri da juriya, kowa ya faɗa. Kuma alhamdulillah, muna fatar Allah ka mai sakamako da haƙurin shi da aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in za ka samu wannan jarabawai, aka samu wannan jarabawai ta rashin kawunan ku da kuma 'ya'yan itatuwa. Wani lokacin za ga duk itatuwa sun yanke, ba a da 'ya'yan itatuwan da za a iya ci ko a yi marmari. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to amma duk da wannan jarabawoyin, to wa bashiri sabirin, ku zan masu haƙuri. Ana muku bishara da haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kuma su ne waɗanda idan suka yi masu haƙuri a nan su ne alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda lokacin da aka jarabce su da wata musiba ko wata fitina, kawai za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Maɗaukakin sarki haka ya ce waɗannan mutanen su ne za a sanya musu wani irin falala. Allah Maɗaukakin sarki zai ba su wani irin muƙami daga cikin muƙaman da yake ba ma masu haƙuri. Don haka dole ne sai ka zan mai haƙuri. Don haka dole sai ka zan mai haƙuri cikin yanayi na ƙunci, cikin yanayi na farin ciki, kowane irin haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ma ya san a cikin haƙurin akwai cutarwa. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dole ne ka yi haƙuri a cikin haƙurin, ka yi haƙuri a cikin bin Allah, ka yi haƙuri a cikin saɓa ma Allah, kuma ka yi haƙuri a cikin cutarwar da haƙurin zai iya kai ka zuwa gare shi. Don haka wajibi ne sai ka zama mai haƙuri matuƙa. Don haka ya ce ka zama wasabina fil ba'sa'i wad darrahi wa hinal ba'as, da kuma lokacin da ka samu yanayi na ciwo, kana cikin matsanancin jinya, kiga jinya ta kai jinya, mutum ciwo yake, ciwo yake, maganin an yi na gida, an yi na asibiti, an yi na mene, amma dai duka dai Allah bai warkar da kai ba. Kai na gaji, na gaji da wannan ciwon, kaza kaza, Allah ya manta da ni. Allah, a'a, Allah yana nan yana sane da kai. Sai dai akwai mataki na darajar da kila ibadar ka bata kai ka zuwa gare ta ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe ka da wannan larura da wannan ciwon. Ran nan kawai sai Allah ya ɗaga darajar ka zuwa gare shi a ranar alkiyama. Dan haka shi ciwo in yayi ciwo, in dai da imani a zuciyar bawa, to wannan bawan so ake yi ya zama kullun cikin addu'a. Da dai wani lokacin yayin da ciwon ya ta kadai ne muke addu'a, amma idan ciwon ya tafi kuma sai ga mutum ya koma yana aikata abin da ya ga dama. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce lokacin da aka jarabci mutum, wa idza massal nasa durru da'ana li jambi. Na'am.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه، كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yayin da aka jarabci mutum da wani irin ciwo wanda larura ne a jiki, za ga mutum yana roƙon Allah a kwance, a zaune, a tsaye, ko a wani yanayi mutum yake, kawai cikin roƙon Allah yake, Allah ka bani lafiya, ka yi min kaza, ya bada sadaka, ya yi kaza, ya yi kaza, kullum a cikin ta yake. Amma Allah ya ce yayin da aka yaye ma mutum wannan jarabawa, sai kuma ya koma kamar bai ma taɓa ma, bai ma san waye Allah ba, kamar Allah ma da bai taɓa jarabtar shi ba. Wannan kuma shine ɗabi'ar mu mutane. Za ki ga imani iya imani lokacin da mutum yake cikin larura, cikin ciwo, amma da an yaye mishi sai ki ga kamar mace ce. Wani lokacin wallahi ki ga mace idan ta kai irin wani irin mataki wanda ta san cewa rashin abin nan kusancin za ta iya tafiya zuwa ga Allah, ta iya mene, ya ga ta fara roƙon gafara, ta fara neman a yafe mata, in wani zalunci take ta fara. Amma daga zaran wannan abin ya yaye, kawai sai ga ta koma ta ci gaba da tsula tsiyarta. To ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a haka ne yake ƙawata ma waɗanda suke maɓarnata abubuwan ɗabi'un, abubuwan da suka kasance suna aikata. Allah ka kare mu daga cikin waɗanda za a ƙawata ma ayyukansu. Dan haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasabina fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba's, da kuma yayin da za a je yaƙi ka zan mai haƙuri, ba za ka ɓoye ba. Ula'ika alladhina sadaqu, waɗannan su ne waɗanda suka yi imani, suka gasgata Allah Maɗaukakin sarki. Wa ula'ika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne masu tsoron Allah.
To kun ji abin da muke so mu yi da muka ce a da Allah madaukakin sarki ya ce zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Dan haka dole sai ka cika. Ina fatan an riƙe wa'annan abubuwan da muka jero. To sai ka cika su kafin zaka zama almuttaqin, kafin alqur'ani zai zama shiriya a gare ka. Allah madaukakin sarki ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah madaukakin sarki ya ce kuma muna saukarwa daga cikin alqur'ani abin da yake waraka, abin da yake wani irin abin da zai yaye maku kunci da damuwa na ciwo ko damuwa na larura ko wata matsala ta rashin lafiya. Allah madaukakin sarki duk ya zuba a cikin alkur'ani, ya zuba abin da zai wanke ma dukkan muminai zuciyoyinsu a cikin alkur'ani. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kuma alkur'ani rahama ne ga mumini. Dan haka duk ciwon da ya same ki, sani akwai abin da zai warkar da ke daga cikin alkur'ani. Duk damuwa da ta dame ki, akwai abin da zai warkar da ke daga cikin alkur'ani. Wallahi matsala ta yi matsala, ke mumina ce, ke mai tsoron Allah ce, damuwa ta yi damuwa, kunci ya yi kunci, ɗauko alƙur'ani, rera, karanta, yi tawassuli da ci cikin wannan alƙur'anin, da ikon Ubangiji Allah maɗaukakin sarki sai ya warkar da ke daga wannan matsalai. Daga cikin abin da ba mu faɗa ba kafin mu fara surar nan shine kaɗan daga cikin falalolinta, shine Allah maɗaukakin sarki ya ce inna shaytana yatawara min albayti alladhi yuqra'u fihi suratul baqara. Shaytan fa yana guduwa daga dukkan gidan da ake karanta suratul baqara a cikin shi. Dan haka shaytan bai zama, bai zama. Idan kina karanta alqur'ani kullun zaki karanta suratul baqara, ko baki yi ta duka ba, kullun zaki karanta aya, wala ko munafikan makwabta ba za ki gani ba. Ba wai magana ta wai ki ga wai shedan ba ya ringa zuwa miki gida yana cutar da ke ko yana hana, a'a, munafikan makwabta ma, mutane da za su shigo gidanki su zo su haɗa ki faɗa da ke da abokan zaman ki ko su haɗa ki faɗa da miji, ba za ki ga su ba, saboda ai gidan ya fi ƙarfin su. Allah maɗaukakin sarki zai sanya miki hijabi, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce yayin da kake karanta alƙur'ani
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Yayin da kake karanta alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki zai sanya tsakaninka da waɗanda ba su yi imani da Allah ba wani irin hijabi, wata irin sutura wadda za ta suturce ka a tsakaninsu. Wannan kuma sunna ce ta Allah maɗaukakin sarki. Kisa za ki ga haka kawai kina tarayya da mutum amma kina addu'a, kina karanta alƙur'ani, yana sai ki ga Allah ya yanke ku. Sai to in kin san kina addu'a sai ki shiru, saboda mene? Kin san in Allah ya nufa wannan mutumin dama ba mutumin kirki ba ne a gare ki, Allah ya raba ki da shi. Kila munafiki ne, kila azzalimi ne, kila wanne, sai Allah ya raba ki da shi. Haka zalika kuma shaidan din da zai shigo gidanku ya dabalbala muku gida, ya hana ku farin ciki, sai Allah ya nisanta ku da shi. Don haka Allah madaukakin sarki ya sanya waraka da kuma shiriya da farin ciki a cikin alkur'ani. Allah maɗaukakin sarki kuma ya ce bai ƙara ma azzalumai komi face sai dai mai asara. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ba zan ba ko muna da sauran lokaci mu ci gaba. Allah maɗaukakin sarki ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi sune waɗanda suka yi imani da gaibi. In aka ce imani da gaibi, ana nufin ka yi imani menene kika sani baki gan shi ba, kin yi imani da wuta. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa akwai wuta, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa akwai aljanna, Allah ya faɗa ki aiki kaza ki shiga wuta, ki aiki kaza ki shiga aljanna. Allah ya faɗa akwai kwanciyar kabari, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa akwai zaman, akwai hisabi, akwai kisasi, Allah ya faɗa akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari. Amma duk kin yi imani da su, gashi baki gansu ba, amma kin yi imani da wannan. Haka shine alladhina yu'minuna bil ghaibi, kin yi imani da dukkan abin da yake gaibi ne, gashi bai bayyana ba a gare ki, kin san kin yi imani da allantakan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo a lokacin da ba nan, ya kawo abubuwa na addini, ya kawo sharuɗa na musulunci, kuma kin yi imani da su. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sala, kuma ya tsaida da sallah, kamar yanda muka kawo Allah maɗaukakin sarki ya kawo a ayar da muka karanta a baya, har muka kawo misali ta zama almuttaqin. Dole sai ka zama kana mai tsayi da sallah, dole ne. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma dole sai sun kasance suna bayarwa daga cikin abin da aka azurta su da shi.
Dole daga cikin dukiyoyinsu suna masu infaƙin dukiyoyinsu. Kada ku manta mun yi bayanin abin da ake nufi da infaƙi, yanda ake fitarwa da kuma waɗanda ya dace a fitarwa. To ki sani cewa matakin nagarta, matakin imani da Allah, ba za ki zama cikakkiyar musulma ba sai kin zam kin cika dukkan waɗannan sharuɗan da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo. Na haka shi musulmi, shi mumini na ƙwarai, duk lokacin da aka ce mai Allah ya ce ka yi kaza, ba sai ya ce ba ni dole dole nuna min a ina Allah ya ce yi min kaza kaza kaza, a kawai imani ake yi. Saɓanin yadda wasu mutanen wasu annabawan suka yi a baya, za su ce mu ba za mu yi imani da Allah ba sai mun ga kaza, ba za mu yi imani da Allah ba sai mun ga kaza, sai mun ga kaza. Mutanen Annabi Salih suka ce sai an ba su tagiya, aka ba su tagiya kuma ba su yi imani da ita ba, su imani da shi ba, duk da haka kuma suka kare suka kashe ta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ba za su yi imani ba, ko ma me za a yi musu ba za su yi imani ba. Kai ko da za su ga ayoyin Allah, za su ringa ganin azabar Allah kala kala, ba fa za su yi wannan imanin ba. Da haka shi imani Allah madaukakin sarki yana sanya shi ne kawai hudan lil muttaqin, ya zama shiriya a zuciyar mutane. Alqur'ani sai ya wanke maka zuciyarka sai ta zama mai imani. Dan haka Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila min qablika, da kuma abin da aka saukar ga mutanen da suke gabaninka, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma game da alkiyama, game da tashin alkiyama suna masu yaƙini, garanti sun san za ta faru. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce alhaqumut takathur hatta
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa alhakumut takathur, shagalce-shagalce da ƙawace-ƙawacen duniya ya shagaltar da su, ya shagaltar da mutanen wannan lokaci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hatta zurtumul maqabir, har sai sun je makabarta, sun je kaburbura, har sai sun ziyarci kaburbura. In aka ce hatta zurtumul maqabir, wasu za su yi tunanin ka je ka kai mutum zuwa ga kabari shine hatta zurtumul maqabir. A sai ran da ka riski kanka kai kanka a cikin kabarin, ranan da ka wayi gari kaga ka kawai an rufe ka, nan ga mu dai a cikin rufi, he da aka ɗaga shi can sama sannan aka rufe, he da aka yi ɗaki aka yi katanga huɗu manya manya sannan, amma a ranan nan za a je a gwada ne, a ce a gwado tsawo iyakar tsawonka, faɗi iyakar faɗinka, sannan sai a zo a kutsa ka a tura ka a cikin wannan gurin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to wannan abin zai faru. Shi ko mutumin da ya imani da Allah, mutumin da ya imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya san hakan za ta faru. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kalla sawfa ta'lamun, a'a da sannu za ku sani, thumma kalla sawfa ta'lamun, sa'annan da sannu za ku sani. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, Allah ya ce aha, ina ma a ce kuna da ilimi na yaqini, ina ma a ce kuna da ilimi wanda yake tabbatar muku da yaqini. Wannan to shine wa bil akhirati hum yuqinun, game da ranar alkiyama suna da yaqini mutanen kirki muminai. Dan haka suna da yaqinin cewa akwai alkiyama, akwai kwanciyar kabari, akwai wuta, akwai aljanna. Dan haka dole wa bil akhirati hum yuqinun, dole ne Allah madaukin sarki law ta ya ce law ta'lamuna ilmal yaqin, to ku sani la tarawunna aljahim, wallahi za ku ga wutar jahannama, za ku ganta a wannan ranar. Wannan faɗin da ake ta yi kullum, ‘yan uwa, faɗin da ake ta yi kullum, akwai wuta, akwai aljanna, za a zo da ita, za ta zo. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa za ta zo, kuma wutan nan haka za ta zo, tana jan mala'iku suna janta, haka za ta zo. In ba dan iko da na Ubangiji ba da ya tsaida ta, da wallahi sai ta fantsama a cikin wannan rana ta alkiyama, ta ƙone, ta babbake kowa da kowa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce latarawunnal jahim thumma latarawunnaha aynal yaqin, sa'annan za ku ganta gani na yaqini. Thumma latas'alunna yawma idhin 'anil na'im, sa'annan za a tambaye ku a wannan ranar game da dukkan ni'imomin da Allah ya yi muku.
Kada ki ga kina cikin wani yanayi mai daɗi, yanayi na ki ci ki sha ki more, yanayi na ki ci kaza, ki ci nama, ki ci mene, amma fa ki sani akwai ranar da sai an tambaye ki wannan abin ina kika same shi, ya kika samu kaza ɗin nan, ya kika juya wannan al'amari, wallahi sai an tambaye ki. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko suna zaune a cikin masallaci, manzon Allah, Sayyidina Umar ne da farko ya zo, Sayyidina Abubakar shi ma ya same shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, kowa ya faɗa ba abin da ya fito da shi sai dai yunwa. Suka ce to mu tafi gidan wane. Suka tafi gidan wanan nan, suna zuwa ya je ya saro musu tushiya ta dabina kawai, ya je ya saro ba tare da ya tsaya ma tsitsinko shi ba, ya kawo musu shi gida. Yana kawo musu suka ci, ya je ya yanka musu akuya aka babbake ta nan take suka ci. Bayan suka ci, an ci an koshi, an yi hani'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wallahi sai an tambaye mu game da wannan, ba mun ci mun koshi ba, wallahi sai an tambaye mu game da ita. Yar uwa, karki alfahari, karki murna dan kina ganin Allah ya baki wadata, ya baki abin da kike nema, kuma baki kiyaye Allah akan shi ba. Ki sani wannan abin da Allah ya baki aya ce akan ki, kuma wallahi sai an tambaye ki game da ita ranar alkiyama. Dan haka wannan kenan min Allah madaukakin sarki mu ida aya ƙarshe ce ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne waɗanda suke a kan shiriya ta Allah madaukakin sarki, wa ulaika humul muflihun, kuma su ne waɗanda suka samu rabauta. Don haka idan kika bi waɗannan matakai duk da Allah madaukakin sarki ya jero, to za ki shiga cikin ula'ika humul mu'minuna haqqan, cikin muminai nagartattun muminai, cikin muminai.
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Waɗannan su ne muminai na haƙiƙa, su ne cikakkin muminai. Don haka su ne waɗanda suke da wata daraja a gurin Allah, su ne waɗanda suke da gafara a gurin Allah, kuma suna da wata irin daraja, wani irin ula'ika lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim, kuma suna da arziki mai karamci mai daraja a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka dole sai ka bi waɗannan matakai kafin nan zaka samu cika cikin mai almuttaqin, kuma zaka samu zama cikakken musulmi. Wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al'azim li wa lakum wa lisanul muslimina min kulli dhanb. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.